Ni Abdullahi nake so. Babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. A hankali ta isa ta buɗe ƙofar. Tun kafin ya shiga ya fara bin su da kallo. Baki ya taɓe ya ce, wannan kuma wani salon iskanci ne? Ni na san babu wani abin da za ka bincika. Idan za ka ba ta yarinya su tafi ka ba ta. Ko buɗe ido bai yi ba balle ya yi magana. Yana ji Mansur yana ta ɓaɓatu, ƙarshe ma ya daina sauraron me yake faɗa. Jiki a sanyaye Aisha ta nufi ƙofa da niyyar fita. Wani tsawa ya daka mata ya ce, ina za ki je? Baki buɗe ta tsaya tana kallon shi. Tsaki ya ja ya watsa wa Mansur harara sannan ya ja ta suka fita. Taɓa baki Mansur yayi ya ce, ka ji da shi. Mutum sam baya bin so a hankali. Wata ran sai kanka ya kwance. Ko kallon shi Abdul bai yi ba suka tafi. Cewa Momi yayi akwai abin da zai faɗa wa Abba, dole su tafi tare. Sai yamma lis suka isa garin Bauchi. Kai tsaye gidan Momi suka wuce. Aisha dai ta so su sauka a gidansu, amma ba yanda ta iya. Dole suka bi Momin. Tana shiga ta ji gabanta yana faɗuwa. Abubuwa da yawa sun canza a gidan. An gyara shi kamar sabo. A falonta ta sauke su. Rayuwar da ta na shekaru 3 ya zamo mata sabo. Haka kawai ta ji tana son ta ga Faruk. Da hanzari Momi ta wuce ɗaki tana cewa ina zuwa. Dr. Abdul ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce matso ki ji. Noƙewa ta yi ta ce gulma ba kyau. Ɗan murmushi yayi yana shafa kai ya ce kamar kin san kuwa shi zan miki. Murmushi kawai ta yi don ta san fitina ne kawai. Ya sha'afa da kallonta Momi ta fito. Wayarta ta ɗauka ta fara kira. Ana ɗauka ta ce na dawo amma ina tare da baƙi, a kawo musu abinci. Dr. Abdul ya miƙe ya ce na ga masallaci a jikin gidan nan, zan je na yi sallah. Momi ta ce to dakta, ka ɗan yi hanzari saboda mu wuce. Ka ga iyayenta sun fara kira. Rusunawa ya kafin ya fita. Da kallo Aisha ta bi shi har ya ɓace. Wani ajiyar zuciya ta sauke tana murmushi. Ganin komai take yi kamar a mafarki. Momi ta zauna kusa da ita jiki a sanyaye ta ce wannan daktan kamar na taɓa ganin shi nake gani. Aisha ta sunkuyar da kai ta ce hala ko kama ne. Shiru Momi ta yi kamar mai tunani. Ba su ankara ba suka ji an shigo da gudu cike da murna. Kai tsaye kan Momi ta faɗa tana oyoyo Momi na. Ita kan bata lura da wacce take zaune ba. Baki sake Aisha ta miƙe cike da mamaki. Da sauri ta ce Sa'adiya. Ita ma Sa'adiyar da sauri ta juyo jin muryar Aisha. Tana ganin ta ta saki Momi ta ƙanƙama Aisha. Runguma juna suka yi suna dariya. Wani gefen zuciyar Aisha ya cika da mamaki. Ita kam Sa'adiya farin ciki faranta. Ta ce anti mun yi missing ɗinki wallahi. Allah ya sa kin warke mu ci gaba da rayuwarmu. Me za ki ci na kawo miki? Daidai lokacin Faruk ya shigo. Baki a zumbure ya fara magana. Mom, shi ne da kika dawo baki kira ni ba kika kira ta ko? Ni ina ganin wariya a gidan nan. Shi bai ma lura da Aisha ba. A hankali Aisha ta zame jikinta a na Sa'adiya. Ko ba a faɗa ba ta san Sa'adiya ta zama matar Faruk. Mamakin ta ƙaruwa yayi tana tunanin ta ya aka yi haka ta faru. Duk sun sha jinin jikinsu sun dawo hankalinsu. Faruk baki buɗe yake kallon Aisha ko ƙyaftawa baya yi. Abdul ne ya shigo da sallamarsa. Ganin su cirko-cirko ya sa ya bi su da kallo. Ganin kallon da Faruk yake wa Aisha ya sa kishin nasa ya motsa. A zafafe ya ja hannunta suka bar falon. Ajiyar zuciya Mom ta sauke ta ɗauko mayafinta ta ce za mu ƙarasa sai na dawo. Jikin Faruk duk ya yi sanyi ya kasa cewa komai. Sa'adiya ce ta fara borin za ta bi ta ta ce ta bari sai gobe. Ba ta so ba haka ta haƙura. Abdul da ya ja ta suka fita ko nisa ba su yi da falon ba ta fashe da kuka. Tsayawa ya yi yana kallon ta. Ran shi a ɓace ya ce saboda kin ga tsohon mijinki kike ɓare baki, sai ki koma ki yi ta kallon shi. Hannunta ya zare ya fara tafiya ya nufi wajen da ya ajiye motarsa. Zuciyar shi har ƙuna take yi. Bai yi tunanin komai ba ya nufi motar zai shiga. Da gudu ta ƙarasa ta rungume shi ta baya ta saki kuka mara sauti. Rintsa ido yayi yana faɗin inna lillahi. Duk wani tsigar jikin shi sai da suka tashi. A hankali ya juyo da ita ta gaban shi, ya fara share mata hawayen. Ganin ba za su ƙare ba ya sa ya zuba mata ido. Shi haushin gidan ma ya fara ji. Momi ce ta nufo su da saurinta. Yana hango ta ya janye Aisha a jikinsa ya koma gefe. Ko kallon su bata yi ba ta shiga sit ɗin baya tana cewa mu je ko? Haka suka shiga suka nufi unguwar su Aisha. Kowa da abin da yake saƙawa a ran shi.
Lokacin ƙarfe 8 saura na dare. Duk duhun da ya rufe garin bai hana Abdul gane wannan unguwar ba. Bugun zuciyarsa bai tsaya ba har suka isa ƙofar gidan su Aisha. Da matsanancin mamaki ya bi ta da kallo, ji yake kamar ya fito da zuciyar shi waje, ko za ta daina harbawa. Jin tsayuwar mota ya sa Abba ya fito riƙe da carbi a hannun shi. Ta cikin gilas Abdul ya bi Abba da kallo. Da sauri ya dubi Aisha. Lokacin Momi har ta shige cikin gidan. Aisha, wannan ne mahaifin naki? Kafin ta ba shi amsa Abba ya ƙaraso wajen. Cike da murna ya buɗe ta gefen da ya tabbatar tana wajen. Ita ma da sauri ta rungumi Abba tana kukan farin ciki, ta yi kewarsu sosai. Su Hajara suna ganin Momi suka yo waje da gudu. Suka zo suka riƙunƙume Aisha. Da ƙyar Abba ya janye ta suka shiga ɗakin Ammi ya kai ta. Ammi tana ganin ta farin ciki ya kama ta. Kowa murna, suna jin ranar kamar daren sallah. Abba waje ya koma don ya yi tsammanin da Faruk suka taho. Hango Abdul ya jingine a jikin motar ya harɗe hannayensa a ƙirji. Shi kanshi ba zai iya misalta halin da yake ciki ba. Jin shi yake kamar yana yawo a sararin samaniya. Da yake dare ne kuma Abdul ɗin ya ƙara girma sosai, shi ya sa Abba bai gane shi ba. Hasken lantarkin da ke haske wajen shi ya daɗa taimakawa wajen ɓoye kamanninsa. Hannu Abba ya miƙa masa suka gaisa a mutunce. Tambayar sa ya tare suke ko? Abdul ya ce ni ne daktan Aisha. Akwai bayani ne shi ya sa muka taho tare. Abba ya faɗaɗa fara'arsa ya ce a to to mu shiga daga ciki. Cikin takunsa ya bi Abba a baya. Ɗakin baƙi ya kai shi sannan ya sa aka haɗa masa kayan abinci. Har Ammi sai da ta zo suka gaisa. Ta yi masa godiya sosai. Murmushi kawai ya bi ta da shi. Mutanen sun yi masa. Da wuri Momi ta koma gida ta ce da safe za ta dawo. Tunda 'yarta ta dawo babu zama. Godiya sosai Abba ya yi mata. Ranar Aisha sai da suka raba dare suna hira da Ammi. Hajara ma a ɗakin ta kwana, kusan ƙarfe 2 na dare ta zabura ta tashi za ta fita. Ammi ta ce ke lafiyarki kuwa, ina za ki je muna cikin magana? Dan sunkuyar da kai tai kamar za ta yi kuka ta ce zan duba dakta ne. Zaro ido Ammi tai ta ce kin kalli lokaci kuwa, me za ki yi masa idan kin duba shi? Shiru tai babu amsa. Ammi ta ce dawo ki kwanta ki yi barci. Zumbura baki tai ta ce Ammi to ki raka ni, duba shi kawai zan yi ko ya yi barci. Da mamaki Ammi ta ce idan bai yi ba kuma fa? Abu kamar wasa ta sa wa Ammi rigima, ita dole sai ta je ta duba shi. Jikinta yana ba ta idon shi biyu. Tun Ammi tana masifa har ta fara lallaɓa ta, amma ƙarshe ta fashe mata da kuka. Hajara da ta fara bacci ta ce Ammi don Allah ki raka ta ta je. Kin san ta da naci. Yanzu sai ta hana mu barci. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke ta ce mu je to. Zuciyarta fal mamaki. Daga nesa da ɗakin Amma ta tsaya ta ce ki leƙa ta windo ki zo yanzun nan. To kawai ta ce ta gaba. Kamar daga sama ya ganta tana tahowa. Lokacin yana tsaye jikin ƙofa don ba zai iya barci ba. Burinsa gari ya waye ya tabbatar da ba mafarki yake yi ba. Da sauri ya fito shi ma suka ci karo a bakin ƙofar. Ba ƙaramin razana ta yi ba. Ta yi baya da gudu za ta koma ya fisgo ta saura kaɗan ta faɗa jikinsa. Murmushi ya sakar mata ya ce me kike nema? Ita ma murmushin ta yi ta ce, na zo duba ajiyata, na san ya kasa barci. Hancinta ya ja ya ce ta ya za a yi ya yi barci bayan ya shiga haske da duhu a tare? Isha, nan gidanku kuma mahaifinki ne, ba mafarki nake yi ba? Kallon mamaki ta yi masa ta ce eh. Janyo ta ya zai rungume ta, ta yi saurin ja da baya. Numfashi ya fara saukewa har ya kasa magana. Juyawa ta yi bayanta. Ganin Ammi tana tsaye ta ce ka yi barci don Allah, Ammi tana jira na. Bata jira me zai ce ba ta yi gaba. Da kallo ya bi ta cike da tsananin so fiye da koyaushe. Kamar ya sace ta ya gudu haka yake ji. Da yake dare ne duk abin da suka faɗa a kunnen Ammi. Bin Aisha ta yi da kallo har suka shiga ɗaki. Har ta kwanta Ammi ta ce tashi Aisha. Ba musu ta tashi ta zauna. Ammi ta ce anya wannan dakta ne kuwa? Menene alaƙar ku da shi da ba za ki iya barci ba sai kin duba shi? Ni na karaya da wannan jinyar gaskiya. Dama ƙattun maza ne ke gadin ki? Rufe baki Ammi ta yi ta ce tun tasowa ta ban saba ɓoye miki komai ba Ammi. Kada ki zargi komai, wannan sunan shi Abdul kuma shi ne AYS ɗina. Ammi ta kama baki ta ce a ina kika haɗu da shi? Ke haukar taki tana nan ma ashe. Sunan AYS har yanzu bai bar bakinki ba. O ni Amina na banu. Murmushi Aisha ta yi ta ce Ammi ni ɗin ne ban warke ba. Wallahi Ammi da gaske nake miki kuma ban ma nuna mishi na gane shi ba.
Ganin Ammi ta ƙi yadda ya sa ta kwashe labarin shi ta faɗa mata, har da rayuwarsa a can. Sosai abin al'ajabin ya taɓa Ammi. Ta ce, wannan wani ikon Allah ne babba. Shi ya sa idan an ga yaro ya maƙale wa abu kamata ya yi a duba abin. Yanzu ga shi auren naki bai je ko'ina ba kuma wancan ɗin da ake gudu hannun shi kika faɗa. Da wannan nake so ki gane komai a rubuce yake. Allah ya yi Faruk ba mijinki ba ne. Dan ya faɗa mana iya zaman ku tare bai ɗaura miki idda ba, kuma bincike ya nuna asiri aka yi masa don a raba ku. Wannan dalilin ya sa ana ɗaura aurensa da Sa'adiya ba na so ko na misƙala zarratin ki nuna damuwarki a kan haka, tunda asali ma ba son shi kike yi ba. Allah ya yi muku albarka gaba ɗayanku, ya sa hakan ya zamanto alkhairi a rayuwarku. Jiki a sanyaye Aisha ta ce, amin Ammi, amma waye ya yi asirin to? Kaɗa kai Amma ta ce, ba ruwanki da sanin wannan, shi ya sa kullum nake nusar da ku ku riƙe addu'a, babu abin da ya kai shi a duniya. Kana naka mutane suna shiga rayuwarka ta inda baka yi tsammani ba. Yanzu ma zama bai kama ki ba. Duk inda aka samu tsantsar so sai an samu tsantsar ƙiyayya daga gefe. Allah ya daɗa kare mu a duk inda muke. Kwantar da kanta ta yi a jikin Amma ta ce, Ammi, gani nake kamar ba ni ba. Wai har da hauka ne fa Ammi. Ba hauka kika yi ba, kin ɗan samu matsala ne kuma ba gashi ya zamo miki alkhairi ba. Dama haka ne ai. Idan an cutar da kai sai ka ga Allah ya musanya maka ya zamo alkhairi a gare ka. Matuƙar ka riƙe addu'a. Ba su rintsa ba har aka kira asuba suka yi sallah suka shiga kicin. Farin ciki take ji, rayuwar gidansa ya fi mata komai daɗi, don ma babu Sa'adiya. Zuwa yanzu cikin Unaisa har ya fara fitowa. Kullum cikin hijabi take, ta san duk ranar da aka gane sai dai wata ba ita ba. Duk ƙoƙarinta cikin ya ƙi zubewa. Malam kuwa ya ɗau son duniya ya ɗaura wa cikin, amma bai taɓa nuna mata haka ba. Kullum lallaɓa ta yake yi a kan cikin ya yi kusan zubewa. A duk lokacin da ya ga damar hutawarsu da ita sai ya murɗe kambunsa da kanta take zuwa. Wani lokacin har kwanaki take yi a gidan shi, yana abu ɗaya. Sai ta dawo ta ci kukanta babu mai rarrashinta. Ta yi da na sani ya fi a ƙirga. Ita yanzu Faruk ɗin ma ba shi a gabanta. Wannan ƙaddararren cikin ya fi komai ƙona mata rai. Wannan shi ne biyu babu. Allah ya sa mu dace. Ammi sai farin ciki take yi ganin yadda Aisha ta ƙara kyau. Wanke kwanukan da suka ɓata suke yi. Hajara ta ce, "Anty, yanzu ke da wa kuka zauna a can ko duk marasa lafiyar a ɗaki ɗaya kuke kamar na TH?" Kallon Ammi Aisha ta yi kafin ta ce, "Kowa da nashi ɗakin. Idan mace ce sukan haɗa ta da mace wacce za ta riƙa kulawa da ita, namiji kuma akan haɗa shi da ɗan uwan shi namiji. Asibitin ba dai tsaruwa ba kam. Da wata aka haɗa ni sunanta Lidiya, tana da kirki sosai, da zan taho sai da ta yi kuka." Ajiyar zuciya Hajara ta sauke.